إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah muke ta ƙara keɓancewa da godiya da yabo subhanahu wa ta'ala ya zata mu isuwa wannan yammaci ne yau mai albarka, yammacin Asabar, wanda yake daidai da 8 ga watan Ramadan al-Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda yake daidai da 8 ga watan 3 2025 miladiya. Muna nan Masjidul Imami Qalun rahimahullahu ta'ala, wanda ke ƙarƙashin Markazin Muhajir wa Ansar Islami radiyallahu anhum ajma'in, Zone 7, Government Layout, Dutse Alhaji, birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna cikin tafsirin ɓangaren As-Sayyidun Ar-Rijal a cikin suratu Hud alaihi salam. Ina ga a yau muna karkare tattaunawa ne akan aya ta, wato aya ta 48 zuwa da 49 a cikin suratu Hud, a cikin isar annabin Allah Nuh alaihi salatu wassalam. Ina ga insha Allah ta'ala bari Allah raba dan maimaita mana wannan ayar, ila ya Nuh bi salamin minna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك، ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا، فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Allah tabaraka ta'ala yake cewa ya Nuhu, ya annabi Nuhu alaihi salam, ihbit bi salamin minna, sauko daga jirgin ruwa da aminci daga gare mu, wa barakatin, da wasu albarkoki, alaika wa ala umamin, tare da kuma albarkokin da suke akan wasu al'ummomi, mimman ma'aka, da suke tare da kai, wa umamun, da wasu al'ummomi, sanumatti'uhum, za mu daɗar da su jin daɗi nan gaba, thumma yamassuhum minna azabun alim, sannan wata azaba mai tsanani ta shahe su. Wannan aya tana nuna mana cewa su innan zuri'an na cikin jirgi, waɗanda duka su musulmai ne, to za a samu bara gurbi a cikinsu, cikin jikokinsu da za su lalace kuma su ainihin ɗebe albarka gaba ɗaya, ai ta fama da su. Wannan abin da ya tabbata ke da cikin wannan aya, kuma ga abu ya tabbata. Shi yasa ba abin mamaki ba ne a samu ta ƙabila wasu ɓangarorukan ta ko sassanta sun lalace, kamar yadda muka samu kai a wannan ƙasa, wato ɓangarora na ƙabilar Fulani sun samu lalacewa, sun samu matsala babba ta ɓacin suna da ainihin yan abin kunya, wanda ita ƙabilar ba a santa da shi ba, babu shi a tarihin rayuwarta iyaye da kakanni. Ƙabilar ma da ake riya cewa ƙabila ce wadda ba a taɓa sanin ba ma gujen kakanta ba. Kuma wannan ita ce gaskiya wadda babu allati la raiba fiha. Hausa ce nake yi, ba Larabci ba, dan gaskiya ba zakkar ne. Amma idan ina son in waɗi da Hausa sai in ce mu gaskiya mace muke cewa. Gaskiya wadda babu shakka a cikinta, babu ba magujan ba Fulatani. Sai dai daga baya yadda zuriyar nan ta Annabi Nuhu suka lalace, wasunsu suka zama banguzawa da nau'ukan kafarai masu hatsari, wanda har a cikinsu da aka samu irin su Namarudu, irin su Fir'auna, irin su Hamana, duk a cikin zuriya Annabi Nuhu ne, duk a cikin zuriya waɗanda da suka tsira ne a cikin wanga jirgin. To haka ƙabilar Fulani suka lalace wasu ɓangaruka nasu, wanda tarihinsu jikokin sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma daga dai sahabin manzon Allah, duka 'ya'yan sahabbai kawo yanzu babu wanda a kahiri in ba waɗanda yaƙin Tattar da aka yi a Bagadaza suka ɗebi zuriyarsu suka je su suka kafatar da su ba. Nan ne za a yi samun daga zuriyar sahabbai ne, amma sun zama wasu daban wanda ba a cikin addinin Musulunci ba, saboda bauta a ƙarƙashin yaƙin da Kwamanda Holako ƙarƙashin jagorancin Tattar suka yi a ƙasar Bagadaza, ƙarƙashin jagorancin wani maha'incin minista ɗan Shi'a wanda ake kira Ibn Alƙami, wanda ya zazare gwamnatin ta ainihin daular Abbasiya ta ƙarshe, ya zazare ƙarfinta, ya karya lagon sojojin a hankali a hankali a hankali. Sannan sai ya gayyato sojojin Tattar, aka zo aka yi kare jini kare jini kare jini biri jini za a cewa wanda ba za a zama, ai bai zama kare jini biri jini ba, sai dai a ce wato biri jini biri jini kawai. Domin abin da ya faru shine an riga an gama karya alƙadarin ita daula Islamiyya da ke ƙarƙashin wannan sarki na ƙarshe na daular Abbasiyya, makirin ɗan Shi'a minista wanda aka ba ministan tsaro a wani lokaci.
Ya dinga cire albashin sojoji, ya dinga cirewa, ya dinga cirewa, ya dinga cirewa, ya dinga cirewa a hankali a hankali. Ya yayyanke albashin sojoji. Sojoji suka koma suna yawo gindin masallatai, suna bara, suna neman abin za su ci. Daga ƙarshe dai wasu suka yi ritaya kawai, suka ce sun bari. Soja yana 100,000, suka koma soja 10,000. Da ya kulla ƙawance ƙarƙashin ƙasa da Tattar cewa ya zo ya ainihin yaƙi wannan daula ya karye, idan ya karya daular ya bashi jagoranci. Arna suka zo suka mamaye Bagada, sai suka kashe mutum kusan malami 50,000, tsakanin limami da ainihin da wanda ba limami ba. Wajahatul al'umma, duka shugabannin al'umman gaba ɗaya. Yawancin wasa yake yana ɗauka hankali da su shigo da su cikin masallaci. Haka aka zo aka karya daular, sai da Bagadaza ta koma mutum sai dai ya shiga cikin masai ya ɓoya, sai dai cikin masai ya ɓoya. Aka yi kisa, aka ruɓe gawawwaki yadda ka san an fesa ma tururuwa shaltu, haka aka yi gawawwaki. Aka yi ɓarnar da ba a taɓa yin irin ta. Aka ɗauki babban makataba, laburare da duk duniya ba a taɓa yin irin shi ba, kuma bai yi zaton za a sake yin iri ne ba, in dai ba an sami daula islamiyya ta sake dawowa ba a duniya, wacce za a cewa wannan sarkin musulmi na duniya baki ɗaya ya zo ya jagoranci duniya, ya ɗauki nauyin marubuta, ya dinga biyan su kuɗaɗe, suna rubuta littattafai, suna sharhi, suna sharhi, suna tarjama, suna a sake tara waɗannan littattafan da aka tara a lokacin. Haka aka zo aka kwashe, aka cika su a cikin, aka yi gada da su a cikin Dajila, dan dawaki su bi su hau su wuce, su ja da ainihin motocin abin nan, motocin yaƙi na dabbobi, amalanken yaƙi. Wasu malamai sun musunta wannan tarihin. Wa ma yakun min shay, barna da ta tabbata. To wa'annan zuriyar Abbasawa ahlul baiti ne, su ne suka ainihin ɗauki mataki. Abinan Tatar ya ɗauki matakin kame 'yan matansu da yaransu ƙanana a matsayin bayi, ya dana da su ne gabacin duniya da su. So ne suka rayu ba a cikin addinin musulunci ba, sai dai in yanzu Allah ya sa su musulunta. To kaga ta wannan hanya ake iya samun zuriyar sahabbai wanda ba musulmai ba. Su kuma Fulani ba su samu irin wannan ƙabiya ba. Kakansu mai da'awa ne, ya zo Afirka yana da'awa. Shi yasa yana da wahala ka ce ga ainihin kakan Fulatani ba guri. Amma duk da wannan asali suke da shi, sun samu kansu a cikin wani abin kunya, a cikin wani mugun abun bakin ciki na kidnapping da sata da kisa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Shi yasa ba abun mamaki ba ne. Ya Nuhu ihbit bi salamin minna, saukakan jirgin ruwa da aminci daga gare mu, wa barakatin da albarkoki, alaika gare ka, wa ala umamin, da kuma albarkoki akan wasu al'umma za su neman ma aka wasu tare da kai. Wa umama, akwai al'ummomi tare da kai. Cikin waɗannan mutanen za a samar da wasu al'ummomi. Sannu wa ummu sannu matti'uhum, ba su jin daɗi, thumma yamassuhum minna azabun alim, sannan azaba mai raɗaɗi ta same su. Su ne al'umma suka zo, aka samu Adawa suka yi kafirci, aka halakar da su. Aka samu Samudawa suka yi kafirci, aka halakar da su. Aka samu ashabu Ludin, qaumu Ludin, suka yi kafirci, aka halakar da su. Qaumu Shu'aibin suka yi kafirci, aka qaumu Ibrahim, kafin ma qaumu Hudin da Ludin da sauransu. Duk cikin zuriya ashabu safinatin, duk cikin zuriya waɗanga mutane ne aka kawo hasu Fir'auna. Ga anan har yanzu duk duniyar yadda take ma gaba ɗaya, manzon Allah ya ce duk mutum 1000, mutum ɗaya ne kawai dan aljanna. Idan an auna shiryayyu Da waɗanda ba shiryayyu ba. Duk mutum 1000 idan aka yamutse mutane banu Adam daga farkon halitta zuwa ƙarshe, to duk mutum 1000 idan aka haɗe su, waɗanda suka shirya a farko da waɗanda suka shirya a har zuwa ƙarshen duniya, idan aka da kowane aka yi average nasu, kowane mutum 1000 ɗaya ne kawai shiryayyu, sauran duk 'yan wuta ne. Allah ya kiyaye mu. Tilka min anba'il gaibi, ya ce wancan na daga cikin labarin gaibi, nuhiha ilaika, wanda muke baka labari, wanda ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka, kai baka san shi ba balantana mutanenka, min qabli hadha, kafin wanga labari. Fasbir, ya hankuri, ka ci gaba da da'awa. Kalubale akan sha'anin da'awa bai sa mutum ya bar da'awa. Kalubalen matsalar hukunci abin tsaron islamiyya ne, ka samu attacking na 'yan kwamiti, ko ka samu attacking na abokan aiki, ko ka samu wani attacking farmaki daga almajiranka ko wata almajira, ko kuma limancin juma'a ne, ka samu farmaki daga 'yan kwamitin masallaci, ko in masallacin na wani mai kuɗi ne ya fafake ka, ko lesson kake a cikin gidaje ai maka korar kare. Duk waɗannan abubuwa gaba ɗaya suna cikin abubuwan da ya kamata mai su ya haƙuri, mai da'awa ya haƙuri, kada ta hana shi yin aiki. In nan an hana ka, an datse ka, buɗe ƙofa wata wani wuri, ci gaba da aiki. Kar ka yarda rayuwarka ta tsaya akan sha'anin da'awa. Allah zai kai ka a lokacin da wata rana sai dai a kalle ka dole, baya da aka iya da kai. Akwai kuma lokacin da Allah subhanahu wataala zai sa a samu sa'arka, a kakkarya ka har kashe ka a mayi ko a ɗaure ka. To duk wannan gaba ɗaya ya faru ga annabawan Allah, an kashe, an ɗaure. Saboda haka mai da'awa bai bari, komi gumuzu, komi wahala, komi artabu. Shi yasa ma aka kira su waɗancan annabawa guda biyar, aka ce su ulul azmi minar rusul, wato annabawa ko kuma manzanni ma'abuta himma, ma'abuta juriya, ma'abuta babban niyya, masu juriya gwagwarmaya da ɗaukar artabu na da'awa. Annabi Muhammad shine shugabansu, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa. Shi ka Annabi Isa tashi har yanzu bata gama ba. Gwagwarmaya Annabi Isa ba a gama ta hanyar, domin yanzu haka yana raye. Allah ne ya ɗauke shi daga inda aka yi niyyar za a yi mashi tsere, a kere shi irin wannan kerewar da kiristoci suke rai cewa an kere. To Allah ya ƙi a kere shi, ya ɗauke shi, bar rafa'ahu Allahu ilayhi. Allah ya ɗauke shi yana sama, kuma zai dawo. Manzon Allah ya tabbata mana zai dawo da ransa, ya ci gaba da gwagwarmaya, kuma ya yi yaƙi, ya kafa daular musulunci ta duniya baki ɗaya. Kaga shi matsar tashi bata ma ba ma gama ba tukun, shi ba a gama ba. Kawai haƙuri kawai za ka yi, kai mai da'awa, ka yi haƙuri da matsalar talauci, matsalar tsangwama, matsalar ƙananan sunaye da cin mutunci, da ya maka zargin da kai bari ummin, amma alaƙana maka a ce kai kai ne kaza. Innal aqibata lil muttaqin, ƙarshen ƙwarai yana ga masu tsoron Allah. Annabi Nuhu, mun gama tattaunawa game da ainihin kisasa a cikin wannan sura, amma kamar nace, insha Allah duk wani abin da ya shahi kisoshin Annabi Nuhu a cikin Alƙur'ani, to waɗanda suka sauka za mu kawo su. Bari mu je mu yi balaguro a cikin Suratu Al'anbiya'i, aya ta 76 zuwa ta 77. Wa Nuhun idh nada min qabl.
ونوح إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Na'am.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Haka.
إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Wa Nuhan, ka ambaci annabi Nuhu, kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato tarihin annabi Nuhu. Idh nada, lokacin da yayi kira, min qablu, kafin zuwa ka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fastajabna lahu, muka karɓa mashi, fanajjaynahu, muka tseratar da shi, wa ahlahu, da iyalansa, min al-karbil azim, daga babban bakin ciki. Wa nasarnahu, muka taimake shi, min alqaumil ladina kazzabu bi ayatina, muka taimake shi daga mutane suka ƙaryata ayoyinmu. Innahum kanu qauma sau'in, wa'annan mutane sun kasance mutane ne miyagu. Sai aka danganta su, aka yi musu mudafun wa mudafun ilayhi, qauma sau'in, amma da ce qaumun su'in, mutane miyagu, sai aka ce mutanen mugunta, mutanen mugunta, mutanen mugunta. Wato kamar mugunta ita ce uwarsu, ita ce uwar gijinsu, da ana danganta su ga ita wannan mugunta. Wannan duk balaga ce ta Alqur'ani. Qauma su'in, kun san qaumun su'un, misali miyagun mutane wanda su din sun sifa da muguntar, to tana da sauƙi nau'an ba, saboda su sun zama manya, bisa ga a ɗauke ka a danganta daga sheri. Domin idan an danganta ka ga mugun abu, to kai yanzu ka zan makamin shi wannan mugun abu, zai sarrafa ka kaifa masha'a. To su mutanen sharri ne, wanda shi kashi sharrin yana makami da su ne. Innahum kanu qauma sau'in, sun zama miyagun, wato mutanen sharri ne. Fa aghraqnahum ajma'in, sai muka notar da su a cikin ruwa baki ɗaya. Za mu ji inda aka notar da su a cikin ruwa. Mun ji a cikin wannan a suratul Hud, mun ji an notar da su ana cikin suratul Anbiya'i. Za mu je suratul Mu'minina, mu je kuma ya aka kaya. Wa laqad arsalna Nuhan.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Haka.
أفلا تتقون؟ فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Na'am.
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
Qala rabbi.
قال رب انصرني بما كذبون. قال عما فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين.
Fa auhayna. Fa auhayna.
وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم.
Haka.
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك، فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين. وقل رب أنزلني منزلا مباركا
Mubaraka.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Alhamdulillah, Allah ya yi kyakkyawan sakamako da alkhairi, sai ya ma zuriya albarka, ya gafarta ma iyaye masu rai da suka rasu. A cikin wannan sura ta Al-Mu'minun, Allah ya datso wannan kissa ta wannan babban manzo. Suratul Nuh aya ta 30 a 23.
Mu'min.
Suratul Mu'min ce aya ta 23 zuwa ta 31. Allah ce wala qad arsalna Nuhan, haƙiƙa mun aiko annabi Nuhu a matsayin manzo, ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Fa qala, ya ce, ya qaumi ibudullaha, ya ku mutane, ku bauta ma Allah. Malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bautawa wanda ba shi ba. Wannan ita ce da'awa ta dukkan annabawa da manzanni, tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai, da kore ta da yakice ta ga duk wani halitta wanda Allah ya halitta. Afala tattaqun, ba ku tsoron Allah ne? To daga nan sai aka fara canjin yawo tsakanin manzon Allah Annabi Nuhu alaihi salam da mutanensa. Faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi, sai manya-manyan mutane da suka kafurta daga cikin mutanensa sai suka ce, ma hadha illa basharun mithlukum, ku daina dakata wannan mutum, domin wannan ba komai ba ne face mutum irin ku. Suka ta ɗaya kenan. Ku ji irin wacce suka da aka yi baya ko? Mutum ne irin shi. Yasa nake challenge ko nake faɗakarwa ga malamai masu raddi, idan wani abu ya haɗa su da ‘yan uwansu su yi raddi, su taho da kalmomi na cin mutunci. Shi dai wannan kam ɗabi'ar da malamai suka ɗauka, wanda hamu da ba malaman ba muka yi koyi da ita, mu saki hanya mu yi ta, ba ta da asali a cikin da'awar musulunci, bal asali na da'awar kafirai da suke wa annabawan Allah. Yanzu ku kalli Abin da muka tattauna akan kisan ta Annabi Nuhu, idan muka je kisan Annabi Musa, haka za mu iskowa ba. Duk kisa da muka shiga sai mun isko irin wannan magana ta cin zarafi ga annabin Allah ko man. To saboda me mu za mu yi amfani da irin wannan usulubi zuwa ga wanda muke wa nasiha, ko zuwa ga waɗanda muke wa naƙadi, ko muke cin gyaran su a ilimance, ko ilimi na fiqh ko na aƙida, sai mun ci mutuncin su, mun rage darajar su? Ba daidai ba ne. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara. In dai don Allah za mu mayar da martani ko za mu ci gyaran mutum, to don Allah mu mayar mashi da martani mana da abin zai iya saurare mu. Kada mu zo mu yi magana da bata dace ba. Yanzu ku kalla, ma haza illa basharun mithlukum. Suka da za su yi mashi shine, tunda an rasa ina za a yi suka, a ce mashi wanga ba kowa ba ne illa mutum ne irin ku. Ma haza illa basharun mithlukum. Suka ta ɗaya kenan. Yuridu an yatafaddala alaikum, yana son ya samu girma a gare ku. Suka ta biyu ga ta nan muna faɗa. Sai ka ji ahalus sunna ko malami ya ce, ka zo kana magana, kana son a san ka ne, kana son a san ka. Yanzu ka saba mashi, wai yana ganin sai da saba mashi ne za a san ka kai. Sai ya kirkiro wani abu ko ya dibi wani abu da kila na ƙasa ne kai gare ka, sai ya ce kai da aka za haka ba. Kafirai suke wa annabawan Allah. Ta ya za a yi malamai, musamman ma malaman addini, a ce sun koma irin wannan da'awar kafirai, martanin da kafirai suke mayan da annabawan Allah ya zama mu ne almajirai da malamu muke mayan da junan, kuma ballatana ko malaman sunna? Ai abun ba ƙaramin abun kunya ba ne da abun rashin sani ya kamata. Amma wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Mu ci gaba da faɗakar da junanmu, in Allah ya yarda abin zai yi sauƙi insha Allah ta'ala. Suka nawa kenan? Suka biyu. Ma hadha illa basharun mithlukum. Kaga wai hadda aka zo da ma wannan ma adatul hasari, wannan ba kowa ba ne illa mutum irin ku. Mutum irin ku ne, amma meye manufarsa? Yuridu an yatafaddala alaikum, so yake ya fi ku, a ji shi, yayi suna ta hanyar saba maku. Dan Allah, wannan magana sau nawa ka ji malamai suna gaya ma junansu ita? Kana iya lissafe ba? Wato shi kowa shine mai girma, da haka da an taɓi kuskuren da ya yi, to ana son a samu girma ta hanyar taɓa kuskuren da ya yi. To kun ji, walau sha Allahu la'anzala mala'ikatan. Suka ta uku, da Allah ya so sai a saukar da mala'iku. To shi ba mala'ika ba mutum a inda Allah ya so sai ya saukar da mala'iku. Kaga sun yarda da akwai Allah kenan. Wajahadu biha ne wastaiqanatha anfusuhum, sun yarda da ita amma sun ki. Ma sami'ina bi hadha fi aba'ina al-awwalin. Suka ta huɗu kenan. Ba mu taba jin wannan magana ba akan iyayenmu, mu yan al'ada ne na gidi. Ba mu taba jin wannan ba daga iyayenmu na farko. Kaga wannan ɗabi'a ce ta yan al'ada, tunda su ya zo da saɓanin abin suka sani, to shi ke da magana ta ƙare, sai a durma yadda da'awarsa. Sai aka sake suka ta, in huwa illa rajulun bihi jinna. Kamar yin gaya muku, kun ga wannan Nuhu ba komai ba ne illa mutum da yake taɓin hankali, yana da aljanu a tare shi. Abin da yake ba a kansa yake ba. Don Allah ina son in tambaye ku yan uwa, so nawa ne kuka ji ana cewa wani dan wiwi ne? Ko malaman sunna ne suke jifan ƴan uwansu da wannan kalmomin, wani mashayi ne, wani dan wiwi ne? So nawa? Ni dai yanzu ba dan da bana son in kama suna, da na kama sunan adadin malamai waɗanda aka jefa da ƴan wiwi. Me bambancin su da to har ƙara su arna, su waɗancan arna ne, an san da ma ƙiyayya ce original.
Tsakaninsu da manzanni. Amma yanzu kai ahlus sunna, malamin sunna, wancan ahlus sunna, malamin sunna, aikin da kake a nan shi can shi yake yi. Waɗancan su suka su almajiransa su shi suka sani, kai ma na almajiranka kai suka sani. Aiki inda za ka je ka yi lacca a wancan garin, almajiran wancan malamin kake sunna kai ke dan waiwai, suna za su saurari laccar ka, suna za su sauke maka, su baka masauki. In ma wani rigima ta ce, su za su kare ka domin malamin suna ne. To yanzu waɗanda suke da irin wannan rabita ƙawiyya diniya sunniya salafiyya, a ce ana irin wannan jehe-jehen da baƙaƙen anna suke wa manzanni ita. In huwa illa rajulun bihi jinna, ba kawai ba ne illa mutum ne da yake da aljanu suna tashi. In suka tashi shine kuka je yana da wannan maganar, yana zagin allolanmu. In huwa illa rajulun bihi jinna, haka aka ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ma an jehe da irin wannan juna. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo. Fatarabbasu bihi hatta hin, ku dan bi shi a hankali, ku sa mai idanu ku gani, ƙarshen ta abin zai bure, sai an kama shi an daure. Zai bure, abin zai bure, ku bi shi a hankali. Yanzu mu ƙwararru, in ji su, mu ƙwararru mu mun gano cewa yana da matsaloli, yana da matsala ta taɓin hankali. Saboda ku bi a hankali, ku bari ku ba shi ɗan lokaci, za ku gano gaskiya ne cewa ba ga kan shi yake ba, ba da gangan yake abubuwan ba. Dan me? Dan a kawar da mutane daga gare shi gaba ɗaya, a ɗauke hankalin mutane daga gare shi gaba ɗaya. To na Annabi Nuhu da ya ji irin wannan suka ta ɓaci, ƙara sai ya ce: "Rabbi sunni za kazzabun, Ubangiji na ka taimake ni saboda sun ƙaryata ni." To wannan shine matsaloli ba. Ku kalli irin yadda malaman sunna suke jihar yan uwansu. Saboda haka shi ko wani idan ya tashi, in ya manta da mawkifinsa na da'awa ta annabawa, ya manta zuciya ta ya yi fushi, sai ya tattala sai ya kife, sai ya tattala sai ya kife. In ya zauna zai yi tonon silili, tonon silili wanda hadda wani sirri da ke tsakanina da kai ba wanda ya san sai da gani sai kai. In na ga dama, tun da kai ka ci mutunci na, ni ko sai in zo sai in ƙwaƙulo wannan sirrin, sai in fantsama don nema in yi mi in rama. Wannan shi ake kira alkhiyana. Wallahu la yuhibbul kha'inin, Allah baya son maha'inta. Mun yi zama da kai, na san wani raunin ka, kai ka san wani rauni na, mun samu saɓani. Me na jawo rauni na ka baza ma ga duniya? Me na jawo in jawo raunin ka in baza ma a duniya? Idan ka faɗi rauni na, me zai rage ni? Kai da na faɗi raunin ka, me zai rage ka? Akwai wani abin da zan rasa samu wanda Allah ya kaddata man dan ka faɗi rauni na, ko ni kuma dan na faɗi raunin ka Allah ya hana maka? Babu. Amma dai an ɓata dare ko shikenan, da abin da ake buƙata kenan, shedan abin da yake so kenan. Nan da nan kawai Annabi Nuhu ya ce: "To Allah ka taimake ni akan waɗannan mutane sun ƙaryata ni." Fa auhayna ilaihi, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu, anisna'il fulka bi a'yunina wa wahayina, je ka kera jirgin ruwa da sa idonmu da kuma wahayinmu, koyarwa ta musamman, mu ce yi kaza, kuma idan ka yi muna gani mu ce a'a, gyara. Shi yasa wannan jirgin ruwa ai na musamman ne. Shi dai Allah ya ce mashi kun fayakunu kawai ne, Allah bai yi ba. Amma da Allah aka yi aikin gadan-gadan, Annabi Nuhu sa itace kaza, a'a kakka sa wannan nan, sa shuri kaza, yi kusa sa kaza, a'a kakka sa, sa kaza, yi hawa kaza, yi matakalai iri kana kaza, sa kaza, har akai inda za a yi wurin da za a hura wuta a cikinsa, kuma katako ne, kuma wuta ba za ta ci katakon ba, dan a dafa abincin rayuwa. Saboda kwanaki ne suka yi da yawa a ciki, ko da a kan tsaunin Judiyya kawai, malamai masu kawo tafasir, wallahu a'lam bi sihhatiha, sun ce sai da ya wata guda tsaye akan Judi kafin ruwan su gama janyewa. Kaga dole sai an yi gina abinci ai.
Kuma ɗan adam ko da ya tashi yana mu'amala da wuta. Fa auhayna ilaihi an isna'il fulka bi a'yunina wa wahayina. Tashi kai jirgin ruwa, mun sa ido kuma za mu yi maka wahayi mu koyar da kai. Fa idza jaa amruna, idan al'amarinmu ya zo na fitar da ruwa, wa farat tanuru, wato ainihin tanda ta fasu da ruwa, sama kuma ita ma ta tsayayo da ruwa. Fasluku fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka. A ƙira'a da malai yake karantawa, fasluku fiha min kulli zawjayn. Mu kuma na ƙira'a mu min kullin zawjayn. Ka ɗauki ainihin kowane jinsi na halitta guda biyu ka dinga sa a cikin wannan jirgin ruwa ɗin, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Kuma ku ji hukuncin Allah, kuma su waɗannan abubuwan da ake sakawa ba su ce ma Annabi Nuhu komai. Yana dama ya kamo kura da kure a saka, zaki da zakanya a saka, maciji da macijiya, kunama da kunama, haka duk yake sawo su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan su, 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 dan a samu iri, dan a rage iri, domin za a yi sharen ƙasa, za a share ƙasa. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da dai Allah yana iya da yayi share ƙasa cikin wanga zamani, amma mu ne za mu zama 'yan cikin jirgin ruwa ɗin. Wallahi tallahi ma a share ƙasa kawai gaba ɗaya a huta. Kai, Allah yana da hankuri. Wato al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gata ce. Duk yadda suka iya yi an ƙyale, sai dai mutum ya gaji ya mutu ko kuma wata mutuwa ta same shi. Amma dai sharar ƙasa irin wanda aka yi ta zamanin Annabi Nuhu ba za a sake irin ta ba, ta wuce. Fasluk fiha min kullin zawjayn ithnain wa ahlaka. Ka dinga saka mutane guda biyu a cikinta da iyalanka, illa man sabaka alaihi alqawlu minhum. Amma iyalanka sai dai waɗanda kalmar azaba ta riga ta faɗa a kansu. Na riga na ga ya gama yanke masu hukuncin halaka da kuma kafirci da rashin shiga aljanna har abada, su kan ba su shiga cikin iyalinka. Shine ɗansa da matarsa. Allah ya kiyaye. Amma bari ka ji, wala tukhatibni fil ladhina zalamu. Kada ka tambaye ni, kada ka yi magana ga waɗanda suka yi zalunci, ɗanka da matarka mafi ƙaranci kenan. Innahum mughraquna, su kan za a nutar da su, su kan sun zama nutacci, ruwa za su cinye su. Fa idza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki, idan ka daidaita kai da waɗanda suke tare da kai akan jirgin ruwa, aka gama kulle ƙohohi gaba ɗaya, ka shirya, to wani shi kenan magana ta ƙare. Faƙul, ka ce alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi zalimin. Ka karanta wannan addu'ar: Allah, ina godiya gare ka wanda ka tsirtar da ni daga mutane kafirai. Alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi zalimin. Allah, alhamdulillah, dukkan nau'in yabo da godiya su tabbata wanda ya tsirtar da mu daga mutane azzalumai. Ka ce wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan. Ka ce Allah ka saukar da ni, Ubangiji na, ga mun hau jirgi, ka saukar da mu masauki mai albarka. Wa anta khairul munzilin. Allah kai ne mafi alherin mai ba da masauki mai albarka. Aka ko saukar da su akan Jabalul Judiyye, dan Allah riga ya faɗa wastawat alal Judiyye. Kuma malamai sun san Judiyye ɗin nan wani dutse ne wanda ake da Mausil, dutse ne a Mausil a iyaka da Iraki da ƙasar Turkiya. Dutse ne wanda yake kan iyaka a yanzu a Iraki da ƙasar Turkiya. Mausil tsauni ne, a nan ya sauka, kuma babban kwarangwatsan duwatsu ne sosai a sama. Akwai ƙissoshi Isra'iliya akan wannan tsaunin, ba buƙatar ambatonsu. Mu dai mun yadda an sauka shi a Sun san tsaunukan da suke da wanda tsaunin da yake da suna wanda ake kira Aljudi. Kuma sai da aka kai ana gaya cewa wannan tsaunin daga baya an samu shi suna ainihin Jabalu 80, domin mutane 80 ne mafi maganganu da Ibnu Kafir ya faɗa da sauran masu tafsiri, su ne suka yi imani suka shiga wannan dutsen. Kuma aka ce daga ƙarshe bayan sun sauko nan suka ci gaba da ainihin gidaje a hankali a hankali a hankali, aka haifar da wani gari da ake kira garin Babila a ƙasar Iraki. Kuma a nan cikin wannan garin Babila nan aka yi Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma ko da ainihin alwasa'iqu kake kakkalla kake bibiya na zamani, documentary da ake na zamani, idan ka ce ina aka yi Annabi Ibrahim, za a kai garin Babila. Garin yanzu ya daɗe ya zama rududugagge ma kawai, ya daɗe ba kowa a wurin asalin garin da aka yi annabi. Akwai wasu wasa'iqiya da suka ce wannan ɗakin na aka yi Annabi Ibrahim. To ka san tarihi haka yake tafiya, wani lokaci ya zama ƙarya, wani lokaci ya zama gaskiya. Amma dai gashi nan, in bai ci karo shari'a ba, ba za ka ce ƙarya ba ne, kuma ba za ka zo ka yi tattake ba, ka yi jan ido ka ce eh, haka abin yake, ya zama aƙida. Amma dai a Judiya aka saukar da shi. Yanzu kenan Judi gari ne mai albarka, dutse ne mai albarka, ƙasar Iraki ƙasa ce mai albarka. To ta yaya ka san ƙasar Iraki mai albarka ce? Ka kalli yadda Iraki ta yi, ƙasar annabawan Allah ce. A Iraki ƙasar annabawan Allah ce, tunda dai nan aka yi Annabi Ibrahim. Shi kanshi Annabi Nuhu ɗin na ɗan nan ne, ɗan nan ne shi ma Annabi Nuhu. A nan aka yi duk gwagwarmaya da aka yi Annabi Ibrahim. Sannan makarancin Ƙur'ani nawa a ƙasar Iraki? Ƙira'a 10 muke da ita a duniyar makaranta. Ƙira'a 10 muke da ita, tun daga garin Makka, garin Madina, garin ainihin Basara da garin ainihin Sham, to sai ƙasar Iraki. Bari in tambayi Azrama, ƙira'o'i guda 10 da muke da su a cikin Alƙur'ani, ƙira'a nawa muke da ita a ƙasar Iraki?
Ƙira'a huɗu.
Ƙira'a huɗu.
Ruwaya takwas.
Ruwaya takwas. Ƙira'a huɗu, ruwaya takwas. Allah da ya sa ka ci jarabawa. Ƙira'a huɗu, ruwaya takwas. To faɗa man su. Na ɗaya.
Al'imamu Asim.
Al'imamu Asim ɗan Kufa ne, Kufa a cikin ƙasar Iraki take. Mu je.
Al'imamu Hamza.
Al'imamu Hamza, Hamza ɗan Kufa ne, Kufa kuma a cikin ƙasar Iraki take. Mu je.
Al'imamu Kisa'i.
Al'imamu Kisa'i, Kisa'i ɗan Kufa ne, Al-Kufi ake kira shi, kuma Kufa ƙasar Iraki ce. Mu je.
Al'imamu Khalaf bin al-Bazzar.
Al'imamu Khalafun al-Bazzar, Khalaf al-Ashir kenan.
Sa.
Al-Baghdadi, shi ma ɗan Kufa ne, ɗan ƙasar Iraki ne. Mu je.
Su kenan.
Ina ka masu Abu Amr bin Ala al-Basri? Ina ka baro masu Yaqub al-Basri?
Na ƙira'a shida kenan.
Kaga kira'a shida kenan.
Na.
Kaga akwai Abu Amr al-Basri dan Basra, Basra kuma ƙasar Iraki take.
Na.
Akwai Yaqubu al-Hadrami al-Basri, shi ma ɗan ƙasar Basra ne, ɗan ƙasar Iraki ne.
Sham, okay, Sham ba Iraq ba ne.
A'a walla, Sham ƙasar Syria ce. Ƙwarai. To kaga yanzu cikin ƙira'a 10, ƙira'a shidda duk ƙasar Iraki ce. Ruwaya 12. Sannan ƙira'a nawa a Makka?
Ƙira'a biyu.
Dawa dawa a Makka?
A ɗaya.
Ƙira'a ɗaya a Makka, waye? Ibn Kathir. Ƙira'a nawa a Madina?
Biyu.
Ƙira'a biyu, dawa dawa?
Nafi' da Abu Ja'far.
Nafi da Abu Ja'far zai Kaka al-Madani. Sai kuma wa? Sai kuma ƙira'a nawa a Sham?
Ɗaya.
Ɗaya, wa?
Abdullahi ibn Amir.
Abdullahi bin Amir Shamil Damashqi. Ku kalli gaba ɗaya ƙira'o'in nan guda 10, duk guda shida suna Iraki. Wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Munzilin, kar ka ce munzalina. In ka ce munzalina, wanda ake saukawa. Munzilina, wanda yake saukawa. Shine aka saukar shi akan Judi. Kuma Judi ƙasar Iraki ce, tana da alaƙa da ainihin ƙasar Turkiya. Inna fi dhalika la'ayat, lalle wannan akwai ayoyi, gwagwarmaya tsakanin gaskiya da ƙarya. Wa in kunna lamubtalin, Allah ya ce ko da yake mu mun kasance masu jarabawa ne, masu jaraba bayi mu ga imanin su.
Thumma ansha'na min ba'dihim, sannan muka kirkiri bayan su qarnan akharin, wani karni daban, wasu generation daban, jama'a daban. Ga mu na yanzu mu ne sauran zuriyar mutanen a cikin jirgin ruwa. Kakanmu Annabi Nuhu da kakannin suka shiga cikin jirgin ruwa, ga mu nan yanzu. To Allah subhanahu ta'ala ba mu iko yin koyi da kakanmu Annabi Nuhu alaihi salam. Ya kamata mu dan karanta Suratul Ankabut game da wannan kisa ta babban wannan babban babban manzo kuma babban annabi. Suratul Ankabut aya ta 14 zuwa ta 15. Wala qad arsalna Nuha ila qaumihi falabitha fihim.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة، فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Haka.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
To Allah ya maka albarka. Allah ya ce wala qad arsalna Nuhan, haƙiƙa mun turo Annabi Nuhu ila qaumihi, zuwa mutanensa, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Ya zauna a cikinsu yana wa'azi ba dare ba rana, shekara 1000 ba shekara 50. 50 alfa sanata illa 50 ama, shekara 1000 ba 50, shekara 1000 ba 50, shekara 1000 ba 50, shekara 950 suka ƙi. ‘Yan kaɗan mutane 80. Muna faɗan wannan lissahin ne cewa mutane 80 su suka yi imani da Annabi Nuhu isti'inasa kawai kawai don dai ɗan ebe kewa ne kawai, amma babu takamammen nasi ƙati'i cewa mutane kaza ne suka yi imani da Annabi. An dai faɗa a cikin littafin tafsirai cewa mutane 80 ne su suka hau wannan jirgi. Yawwa, su suka hau wannan jirgi. Amma a ce suwa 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 a nasi babu. Illa 50 aman. Fa akhadhahum at-tufan, ruwan tufanu ya kama su. Kaga nan an ba labari fiw an wuce, ba wani tafasilu ba. Wa hum zalimun, suna azalumai. Dama shi ya kawo mu wannan ayoyi dan mu san in dai muna son mu zauna lahiya to mu guji zalunci. Shugabannin ƙasa, gwamnoni, 'yan majalisu, limamai, masu da'awa, malaman tsangaya, malaman zaure, malaman islamiyoyi, malaman firamare, nursery, malaman university, lakcarori, farfesoshi, 'yan kasuwa maza da mata, 'yan siyasu, jami'an tsaro kalolinsu gaba ɗaya, alkalai da ainihin lauyoyi. In muna son mu zauna lahiya mu guji zalunci. 'Yan jaridu, 'yan social media, duk sauran 'yan agazuzzuka da duk wani wanda yake motsawa ya yi wani abu game da abin da shahi al'ummar nan, ya nisanci zalunci in ana son a zauna lahiya. A nisanci zalunci. Allah ya halakar da wannan duniya ce gaba ɗaya sukutum da guda saboda azzalumai ne. Fa akhadhahum tufanu wa hum zalimuna. Tufanu suka kama su don su azzalumai ne. Sun yi zalunci, sun yi babban zalunci, shine shirka ga Allah. Sannan suka bibiyi halayensu da mummunan zalunce zalunce kaloli daban-daban. Wannan shine dama magana. Fa anjaynahu wa ashabas safinati, muka tseratar da Annabi Nuhu da mutanen jirgi, mutanen babban jirgin ruwa. Waja'alna, muka sanya wannan tseratarwar da ita kanta jirgin ruwan, Ayatan lil alamina, a matsayin aya ga mutanen duniya baki ɗaya. Kaga ya nuna kenan Annabi Nuhu da waɗanda suke cikin jirgin ruwa su kaɗai suka sha, su kaɗai suka sha. Ina ganin sai mu tsaya anan insha Allah ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم قسمنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسمائنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.